Yanda aka kaddamar da sabon majalisun dokokin ƙasar nan zubi na 10 bayan an sha fama da hana idanu bacci. Masana harkokin siyasa sun ce akwai jan aiki gaban sabbin shugabannin domin kaucewa abin da ya faru na amshin shata da ya faru a shugabancin majalisa na tara. Wasu ƙungiyoyi da ke biyayya ga jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun ce da ɗumame gwara sabon tuwo kan abin da ya shafi shugabancin majalisar dokokin jihar. Don haka buƙatar su sabon gwamna, sabon sifika, sakamakon raɗe-raɗin ƙarfa-ƙarfen da suke cewa sun ji wai za a yi kawai domin dawo da bara sabuwa. Masu hamayya da gwamnatin APC sun ce sawun da ya gaba na taka shi na baya yake takawa. Don haka ko an ƙi ko an so, tsohon gwamna ya yi haƙuri ya bar sabo ya yi sallah da karatunsa. Don kuwa lallami da dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa da ɗan kudu. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama.
I, Senator Godswill Obot Akpabio, Commander of the Order of the Niger,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will be faithful
that I will be faithful.
Yadda aka rantsar da sabbin shugabannin majalisar dokokin ƙasar nan zubi na 10 kenan bayan kammala zaɓen da 'yan dokar suka gudanar, lamarin da ya kawo ƙarshen duk wata gwagwagwa da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi tsakanin ɓangarorin 'ya'yan majalisar guda biyu.
Senator-elect Godswill Akpabio, who has received the highest number of votes, hereby declared and returned President of the Senate.
Bayan kammala zaɓen a kawun majalisar dattawa, Sani Tambuwal ya ce Sanata Godswill Akpabio ne ya lashe zaɓen shugabancin majalisar da ƙuri'u 63 daga cikin 109, yayin da Sanata Abdulaziz Yari kuma ya samu ƙuri'u 45 daga cikin sauran da suka rage. Dama dai waɗannan mutane guda biyu su ne ke da goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da jam'iyyar APC, duk da cewa kafin kaiwa ga wannan nasara an ɓata hankalin dare, an kuma yi wasa da naira bayan alƙawura da jerin lallami kala-kala. Haka abin yake a zauren majalisar wakilai, inda a can ɗin magwanin shugaban ƙasa da jam'iyyar APC Honorable Tajuddin Abbas da mataimakinsa Benjamin Kalu suka kayar da abokan karawarsu da ƙuri'u 353 daga cikin 360 da ake da su a zauren majalisar, yayin da tsohon mataimakin shugaban majalisar Honorable Ahmad Idris Wase ya samu ƙuri'u 3 kacal, wadda kuma shi ma kafin hakan sai da aka kai ruwa rana. Dukkanin waɗannan sabbin shugabanni da aka zaɓa dai sun sami goyon baya da sahalewa daga shugaban ƙasa da kuma shugaban jam'iyyar APC da sauran masu ta cewa. Duk da a ƙasa akwai maganganu kala-kala da suke haska cewa da ƙyar muka tsira ya fi da ƙyar aka kama mu. Kan haka ne ma muka tuntuɓi guda daga cikin manyan na hannun daman Honorable Ahmad Idris Wase wadda ya faɗi a wannan zaɓe, wato wakilin guri Kirika Sama da Birniwa Honorable Abubakar Hassan Fulata, inda muka tambaye shi shin ko ina matsayin kalamansa na cewa ƙoƙarin yi wa majalisar ƙarfa-ƙarfa tamkar ƙoƙari ne na taka bakin faranti ko kuma dai samun abin da ba a so. Shin ko ina matsayin wancan ikirari da ya yi lokacin suna 'yan gaba-gaba a tafiyar tsohon mataimakin shugaban majalisar?
Sai ai ba kai ga hakan ba, duba ga cewar manya sun kira wanda yake da ruwa da tsaki a cikin lamarin, an ba da haƙuri cewar ba a yi daidai ba da ba a tuntuɓi mutane da ya kamata kafin a faɗi sunan wanda jam'iyyar za ta fitar. Saboda haka mu dai an kira mu an ba mu haƙuri kuma mun haƙura. Wanda muke goyon baya da ƙarshe muka ce masa to tun da an zo an ba mu haƙuri ya haƙura ya janye, yake ba zai janye ba. To kuma mu kuma muka yi to mu muna jin magana manya. Saboda haka in ka je takara sai da ka je kai kaɗai, yace ko shi kaɗai zai je, kuma ya je shi kaɗai ɗin ya samu ƙuri'a guda uku. Saboda haka mu dai mun bi tsari na jam'iyya na gwamnati, kuma jam'iyyun adawa ma ba su biya ba, su ma sun bi. Saboda haka a cikin 'yan majalisa 360 an samu ƙuri'a sama da kashi 99 sun zaɓi wannan tsari na Tajuddin. Saboda haka Jam'iyyun adawa ba su ba, su ma sun yi.
Honorable, a baya kusan ana ganin da dama cikin 'yan majalisun ku ko abokan aikin ku sun amsa cewa kamar amshin shata kuka yi, sakamakon ganin waɗanda jam'iyya da shugaban ƙasa suke so su ne suka karɓi ragamar shugabancin. Hakan yasa abubuwa da dama da sun zo daga ɓangaren zartarwa kawai sai su wuce, al'amarin da wasu ke ganin kamar ba daidai ba ne, kawai amshin shata ne da makamancin.
Ai to ai in Allah ya da ai duba da abubuwan da suka faru a baya kuma zarge-zargen da aka yi, kuma yadda aka ja ma wannan karan ma, ai yan takarar wajen su wajen bakwai ne, ai bakwai suka mutu. Shugaban kasa yake dan Allah dan annabi ai ya ba da haƙuri, in ma kuskure ne yayi a yafe shi, amma a yi wannan tsari. Saboda haka aka yi, kaga idan muna buɗe, idan muka ga tsari da wanda ba daidai ba za mu yi magana, ba za a yi tafi a mukaci ba. Allah.
Wakilin guri Kirika Sama da Birniwa, Honorable Abubakar Hassan Fulata kenan. Ɗaya daga cikin manyan dalilai da ta sanya ake kalubalantar zaɓar 'yan takarar da jagorori suka gabatar shine gudun zama 'yan amshin shata. Ta yadda duk abin da aka kawo musu mai kyau ko marar kyau babu ɓata lokaci za su buga guduma a kai, albashi ko ma me zai samu ƙasar ya same ta a warware daga baya. Batun ciwowa ƙasar tarin bashin kuɗaɗe daga ƙasashen ƙetare da na gida na daga cikin abin da ake zargin tsohuwar majalisar ƙarƙashin jagorancin Sanata Ahmad Lawal da Honorable Femi Gbajabiamila da yi. Shi kuma rashin yin ɗaya daga cikin manyan ayyukan da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora wa majalisar, wato dai bin diddigin duk wani aiki da masu zartarwa suka ba da kwangilarsa, wadda hakan ta sa aka samu matsala a maganar wutar Mambila da ma jirgin nan na Air Najeriya. Shin ko menene manyan ƙalubalen da ke gaban sabbin shugabannin da aka zaɓa a yau, sannan kuma me ya kamata su mayar da hankali a kai? Ga masanin kimiyyar siyasa na jami'ar tarayya da ke Dutse, Dr. Abubakar Yahaya.
An yi zaɓe na shugabancin majalisar wakilai da majalisar dattijai, kuma wannan su ne za su jagoranci majalisu. So idan aka yi la'akari da majalisar da ta shuɗe, za a iya ganin kan cewa akwai ƙorafe-ƙorafe daga al'umma na yadda wannan majalisar ta tafiyar da ayyukanta. A cikin ƙorafin shine kan cewa takan sahalewa duk abin da ɓangaren zartarwa ya kawo musu ba tare da sun duba ba ko abin nan zai alfanu ga mutanen ƙasa ko kuma zai amfanu ga shi kansa wanzar da demokaradiyya a ƙasa. So ya kamata a ce wannan majalisa da aka zaɓa ta duba wannan abu. Ba an ce ta dinga faɗa da ɓangaren zartarwa ba, amma ita demokaradiyya tana wanzuwa ne idan kowanne ɓangare a cikin ɓangarorin ukun nan zai iya bincika kowanne ya tabbatar kowanne ya aikinsa. To haka ne, ta haka ne al'umma za su ci ribar demokaradiyya. So kar ya kasance duk abin da ɓangaren zartarwa ya kawo za su sahale musu ba tare da sun waiwai al'ummar da suka zaɓe su ba, ko kuma sun duba wannan abin zai kawo wa ci gaba ga ƙasa. So hakikanin gaskiya, in dai suka yi wannan kuma suka yi aikin su, suna tuntuɓar mutanen da suka wakilce su, to insha Allah za a iya samun ribar demokaradiyya, kuma wanda suka zaɓe su ba za su yi da na sanin zaɓe su ba.
Dr. Abubakar Yahaya, masanin kimiyyar siyasa daga jami'ar tarayya da ke Dutse kenan. Har yanzu dai kan abin da ya shafi majalisar a mata jihohi, inda mafi yawan jihohin da aka yi zaɓensu a wannan shekara suka riga suka zaɓe sabbin shugabannin majalisun dokoki tunda sanyin safiyar wannan rana. To sai dai a jihar Jigawa da ita ma take da sabon gwamna, wasu maganganu ne yake ci gaba da zagawa ta bayan fage kan abin da ya shafi maganar shugabancin majalisar zubi na bakwai bayan an yi adaba da mulkin soja kenan a shekarar 1999. Kamar yadda kuka ji a shirye-shiryenmu na baya, tuni korafi da dama na zargin tsohuwar gwamnati ta yi tasiri zukatan 'ya'yan jam'iyyar da ke cewa jagoranta ne ke tsara komai, hatta ga shi kansa maganar shugabancin majalisar. Alamu na nuni da cewa sabon gwamnan zuciyarsa ba ta so illa dai haƙuri da rashin son yin jayayya da jagoran nasa. Yawaitar zagawar ire-iren waɗannan maganganu ta baiwa ƙungiyoyi daban-daban da ke wa jam'iyyar APC biyayya daga ƙananan hukumomin jihar 27 yin wata gangamin zanga-zangar lumana har zuwa ƙofar shiga harabar majalisar domin nuna rashin amincewa da kuma fahimtu kan wancan raɗe-raɗi da yake yawo ta ƙarƙashin ƙasa. A cewar wasu da muka zanta da su, sun ce zubin majalisar yau ba za su yarda da ɗumame ba, sabon tuwo ake magana, kwatankwacin irin wani da ake toyawa a makwabtan jihohi, wadda da dama daga cikinsu zuwa yanzu ba ma wannan labarin ake yi ba.
Alhaji Haruna Jahun ɗaya ne daga cikin jagororin wannan zanga-zanga da aka gudanar, mun ji yana mai cewa sun yaba da ayyukan tsohuwar gwamnatin Badar a jihar Jigawa. Amma dai wannan ba shine ma'aunin da ke nuna cewa za su amince da shugabancin tsohon shugaban majalisar dokokin ba.
Abin da ya jawo hankalinmu na ya sa muka taho domin mu nuna wa wa'annan shugabanni namu muna da kwaɗayin su mana adalci. A nan da ka gani akwai wakilci daga kowace ƙaramar hukuma. Sun buƙaci su zo su koki arziki a gurin shugabancin majalisar nan. Abin da aka yi a baya, aka tsaya aka yi zaɓe sahihi, aka zaɓi shugaban majalisa, kuma ya yi mana abin da muke da buƙata, ya abubuwa na arziki. To wannan bawan Allah ma a bar shi ya zo ya zaɓi wanda a zaɓa masa abokan aiki wanda suke nagari. A canza yadda aka samu sabuwar gwamnati, mu samu sabuwar majalisa, mu samu albarkar sabuwar gwamnati. Wannan al'amari ne wanda yake na jama'a. Sun nuna ba su da buƙata, sun nuna ba su da buƙata, suna buƙatar canji. Shugabannin nan, abin da gwamna ya yi mana Badar, Allah ya saka masa da alheri. Ya jajirce an yi majalisar nan cikin kwanciyar hankali. Duk Najeriya babu inda aka samu zaman lafiya a majalisa irin yanzu, irin jihar Jigawa. Saboda haka muke da buƙata a wannan karan ma ya sahale wa 'yan majalisa su zaɓi wanda ransu yake so a matsayin shugabansu, su zaɓi wanda ransu yake so a matsayin shugabansu, gaba da tafikar da mulkin jihar Jigawa. Mu mu ji daɗi, su su ji daɗi, a zauna lafiya a jihar.
Alhaji Haruna Jahun kenan. To bayan tsaiwata ɗan wani lokaci masu zanga-zangar na rera waƙoƙin neman sabon shugabanci, daraktan ayyukan majalisar Alhaji Tijjani Zakar ya karɓi ƙorafin waɗancan ƙungiyoyi da kuma ci musu alwashin cewa zai miƙa wannan buƙata ga akawun majalisar a wannan rana.
Abubuwan da suka kasance a gwamnatin da ta gabata ta gwamna mai martaba mai girma Alhaji Badaru Abubakar MNI. Hakika jihar Jigawa ta samu ci gaba. Kowa ya yaba, yana kuma ci gaba da yaba. Kuma Allah ya kawo mana uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana abin da wannan sabuwar gwamnati ta zo da shi, nasarar da aka samu a wurin zaɓe, jam'iyya ɗaya, gwamnan da ya tafi mataimakinsa zai zo ya ɗora. Allah ya ba mu shi a matsayin gwamna. So addu'ar mu baki ɗaya a jihar Jigawa ita ce Allah ya tabbatar mana da abubuwa na ci gaba daga inda aka tsaya kuma a ɗora. Wannan kuma saƙo da kuka zo da shi, haƙiƙa al'amari ne babba, mai kuma tsari, kuma haka ya kamata. Domin ita ƙungiya ita ce kamar za mu ce voice na common man. Domin ita ƙungiya idan ka ɗauke ɗan majalisa dama abu ɗaya ne, ɗan majalisa yana wakilci. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi waɗanda su ne suke tallafawa wanda ba zai iya kawo kukansa ba. So dukkanin buƙatar al'umma tana biyowa ta hanyar ƙungiya. Mun ji daɗi kuma wannan shine abin da ya dace, ba a ce ana ɗaukan doka a hannu ba. To wannan al'amari ne mai kyau. Kuma dukkanin wani al'amari da kuka gabatar, insha Allahu za mu koma mu sanarwa da shugaban majalisa, ma'ana clerk na wannan gida. So za mu gabatar da dukkanin wannan ƙuduri da bukatu na al'ummar jihar Jigawa. Insha Allahu, kuma ina mai yaƙinin komai zai kasance bisa tsari da izinin Allah.
Tijjani Zakar kenan, daraktan ayyuka na majalisar dokokin jihar Jigawa. To suna ɓangaren masu biyayya ga ɓangaren tsohon shugaban majalisar dokokin da ake raɗe raɗin cewa shi ake so a dawo da shi yanzu. Namimjiyo Honorable Abba Muhammad Ɗan Kwana Jahun ya ce masu yin waccan zanga-zanga masu neman kwangila ne, ba don al'ummar jihar Jigawan suke ba, musamman maganin fuskokin wasu da ya ce sun hanga. Wai da su aka shirya ake kuma gudanar da waccan zanga-zanga.
Akwai wanda suka zo suke zanga-zanga a jihar Jigawa waɗanda 'yan neman kwangila ne, ba 'yan siyasa ba. Ba 'yan siyasa ba ne, 'yan neman kwangila ne. Duk 'yan siyasa ba zai zo ya ringa irin wannan ba. A to shine nake so na ja hankalin gwamnati ta lura da irin wayannan 'yan neman kwangila ne, ba 'yan siyasa ba ne. Duk ɗan siyasa ba zai zo ya tada hayaniya a cikin jihar Jigawa ba, don jihar Jigawa jiha ce mai zaman lafiya wanda ba a taɓa samun irin wannan a Jigawa ba. To 'yan neman kwangila ne, ba 'yan siyasa ba ne. Dukkansu mun ga fuskokinsu, abin da suke yi ba abu ba ne mai kyau, kan wai ba sa son Honorable Idris Garba Kareka. Don haka suke nunawa suna waye sabon gwamna, sabon speaker. To Allah ne yake yi. Right Honorable Kareka ba shi ya nemi wannan kujera ba. Mutanen House ne suka zauna suka ga shi ya fi cancanta su daɗa mai da shi kan wannan kujera. To yasa nake so na nusar da gwamnatin jihar Jigawa da lura da irin wayannan za ta ɓata musu tafiya. Tafiya ce ta APC mai albarka kuma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ce.
Abba, baka ganin wani zai ce watakil kusacinka ko kuma wani abu mai kama da haka ya sa ka wannan maganar, lura da cewa sun kira kansu 'yan kungiyoyi fa daga ƙananan hukumomin jihar Jigawa 27, ba wai magana ce ta mutum ɗaya ko biyu ba kamar yadda kake cewa 'yan neman kwangila ne. Duk kwangila suke nema waɗancan mutanen.
Na ga fuskokin wayanda suka yi generating wannan zanga-zanga ba 'yan ƙungiyoyi ba ne, saboda mun ga fuskokinsu irin su Alhaji Haruna Uja Jahun ne, akwai Oscar, akwai su ɗan Sabo, wayanda akwai wanda shi Idris Garba Kare ka ya tafiya da su ma wanda suka ci amanas a cikin wannan zanga-zanga. Da haka suna yi ne dan dai neman kwangila, amma ba wai dan suna ganin wai bai dace a wannan kujera ba. Abin da yasa na faɗa haka shine a shi Alhaji Haruna Uji wanda yake cewa shi ɗan Jahun ne, gaskiya ba ɗan Jahun bane. Dalili kuma duk mutumin in dai ɗan Jahun ne ba zai zo ya mana wannan ya ce baya san Honorable Idris Garba Kareka ba. Sai Honorable Idris Garba Kareka mutanen Jahun sun aminta da shi, ya sun sahale masa, sun zaɓe shi sau uku a wannan kujera, kaga amintacce ne. Shi ko Alhaji Haruna fa wanda ma barin garin Jahun yi, baya ma cikin garin Jahun, bai san me Jahun take ciki ba, har zai zo ya ce wai zai generating in mutane, ya zo ya ce wai baya son Honorable Idris Garba Kareka. To Honorable Idris Garba Kareka yin Allah ne kuma ya fi ƙarfinsa, sai dai ya haƙuri.
Honorable Abba Muhammad Ɗan Kwano Jahun kenan daga jam'iyyar APC. Kusan da wannan shine babban labarin da ya fi mamaye wannan shiri, kamar yadda daga karamar hukumar Gagarawa muka jiyo Hakila Kore na mai cewa su ma basu goyi bayan wannan kakaba da ake ƙoƙarin yi ba. Kamata ma yi a bewa gwaninsa, wato wakilin karamar hukumar Gagarawa a zauren majalisar dokokin jihar Jigawan, domin zama raba gardama, tunda yana da duk wata cancanta da ake nema.
Kamar yadda aka faro gwamnatin nan da cikin murna da jin daɗi da talakawa suke yi, ga kuma yanzu mun shigo wani yanayi na ana so a zaɓi shugaban majalisa, yadda jama'ar jihar Jigawa ganin cewa wannan mutum da ake nema ƙaƙaba wa mutane fa mu fa bai cancanta abin ba, domin bai amfana matasan jihar Jigawa komai ba, kuma ana ƙaƙaba mana shi daga jihar Kano. Ba 'yan jihar Kano sai suka zaɓe shi ba, mu 'yan jihar Jigawa mu ne muka yi zaɓe.
Amma wannan ba hurumin majalisa bane, watakila 'yan majalisa ya kamata a bari su ɗauki mataki ko su yanke hukunci.
Jajirtattu, ai akwai jajirtattu, za a ɗauki kare wa ya taimaka a jihar. Saboda haka matasan jihar Jigawa suna gode wa mai girma Malam Umar na Dan Modi a matsayinsa na dattijo, ya tsaya a duba mutumin kirki wanda ya san cewa za a yi da matasa, a taimaki matasa. Ka duba yadda a ƙaramar hukumar Gagara, ka gani na ɗan majalisar ma sabo ne, Alhaji Ibrahim Yawo, kaga ɗan majalisa ne wannan jajirtacce, duk da sabo ne wannan, wallahi da a biyo wancan kada gwara ka ɗauki wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Gagara, ya ma fi cancanta domin shi matashi ne kuma
Ka ce na haka kake so a bawa, shi yasa ka zo da wannan magana ta ƙalubalantar wani.
Ko duk da ina son a bayi, amma dai na yarda da sabo ne shi, to amma me jajirtacce ake so da yanzu ka duba Alhaji Ibrahim Yawo, ko ka wala ko duka ake a majalisa a kwatowa ƙaramin hukuma ayyuka da abubuwa, za ka je bana yawo zai iya yin sa, amma yana ka ɗauki gabe ka ƙara bayi, me ya amfana wa mutane ba a daɗin ma waya amfana. Ka duba yadda matasa ita kanta jihar ɗin, idan ka duba za ga matasa ba sa jin daɗi.
Amma baka ganin watakil ko san ranku da wani abu ne yasa kuke faɗa, an kalli yadda aka samu ayyuka wadda kuma ba a yin waɗannan ayyuka a matsayin gwamnati sai da sahalewar majalisa?
Mu ma tattauna da 'yan jihar, matasa tattauna da su, mu a matsayin mu na sojojin baka na jam'iyyar APC, duk abin da ake yi a jihar Jigawa muna bibiya. Kamar da nake gaya maka, Alhaji Ibrahim ya uji da nake son wannan, ba wai na ce dole ya an bayi ba, amma ni ina so a duba jajirtaccen mutum kamar yadda mai girma gwamna Malam wani matsan motsi, muna gode masa mu al'ummar jihar Jigawa.
Hakila Kore na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Gagarawa kenan. Mu ji ga jam'iyyun hamayya da su ma suka ce suna da abin faɗi a daidai wannan lokaci, inda ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar NNPP ke cewa a matsayinsu na 'yan asalin wannan jiha sun lura sarai babu wata jiha da 'yan siyasa ke cin karensu babu babbaka illa Jigawa. Kamar yadda Garba Malamawa ke cewa tsohon gwamna ya tsame hannunsa, kamar yadda tsoffin gwamnoni suka tsame hannunsu kan duk wata gwamnati da aka kafa a jihar.
A Najeriya babu inda ake cin kare babu baka irin jihar Jigawa.
Yaya kenan?
Ya kamata 'yan Jiga mu dawo da hankalinmu jikinmu. A ce kai gwamna shekara 8 baka taimaki kowa ba. Tun mun riga mun sani kuɗin Paris Club ba a yi mana bayani ba, kuɗin bail out ba a yi mana bayani ba, kuɗin corona ba a yi mana bayani ba. Baka gaya mana me ka tafi ka bar wa jihar Jigawa da bashi ba. Da kana kirarin cewa jihar Jigawa an batta da kuɗi, za ka batta da kuɗi, amma har yanzu mu san nawa ka tafi ka bari ko kuma a'a nawa ne alalita jihar Jigawa. Yau ka zo cikin sabuwar gwamnati ka kakaba kafa.
Ya za ka ce mutumin da ya gama mulkinsa ya koma gefe kuma ka riƙa kawo shi cikin abin da wata za a ce zargi?
Da Allah saurara, ban gane gefe ba. Mutum ya zo kana magana cewar wanda kake so ya rufa maka asiri shi za a da shi. Yan Jiga muna kallon ka.
A ra'ayinku ko a tunaninku kenan?
Saurara da Allah, wannan alkawarin da aka je aka yi da tsohon sifika, saukakken sifika, cewar ya dawo ya sake jagorantar 'yan majalisun jihar Jigawa. 'Yan majalisun jihar Jigawa suna da ilimi, 'yan majalisun jihar Jigawa suna da tani, ba za su kare zaɓen
To kaga tunda ruwa ne da tsaki na 'yan majalisa, a ba su masu hukunci.
Yo, ai mu suke shugabanta. Idan yau aka ce an dawo da kare ka majalisar jihar Jigawa, wallahi ba za mu yadda ba.
Me ruwanka a matsayin ka?
Ruwana shine ita Jiga haka Allah yi ta. In ma ka zo kai abin da kai ka tafi kana tsammanin ka ci bilis, wallahi ka jira sakamakon 'yan Jigawa. Ibrahim Saminu Turaki, tarihi yana maimaita kansa, ya taimaki 'yan Jiga, kowa ya sani, amma a wata gurare da ya kuskure menene ya je zo ko ku a'a tsohon gwamna Sule Lamido bai wa Jiga abin da ya kamata ba ne, amma akwai gunda son zuciyarsa ya shigo ciki. Wani hali muke ciki a yau? Kai ji kake kawai kai ne zaka tafi da wannan dabarun, har ma komishinoni kake tsammanin cewar komishinan finance akwai wanda zaka kawo.
Da ina ka samu wannan
Allah saurara, duk abin da yake a tafin hannun mu yake fa, duk abin da yake a tafin hannun mu yake. To ina gaya maka tsohon gwamna, ka bar mu mu sakata muwala. In kuma ba haka ba fa, sabon gwamna zababbe muna baka shawara ka bincike shi abin da yan Jigawa suke da zargi a kansa. Idan ka zo ka bar shi zai hana mulkin karawar gaban hantsi, zai hana jihar Jigawa gaban hantsi. Sannan muna cike da zargin cewar ita kanta kujerun kwamishinonin ma guda uku kwarara, wallahi turo maka sunan su zai.
Shugaban ƙungiyar Gaskiya Dokin Ƙarfe, Garba Malamawa ke. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sani da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.